A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, a yau liman ya mana huɗuba ne akan al-istiqama, wato daidaito akan tafarki madaidaici, inda ya karanta aya wadda ita ce jigon da huɗubar tasa gabaki ɗaya ta ringa kaiwa tana komawa a kai, ita ce innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun tatanazzalu malaikatu alaihim alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wato liman yake faɗa ke cewa haƙiƙa Ubangiji subhanahu ta'ala yana da alƙawura da yawa, kuma Allah ya yi wa kansa kirari da cewa inna Allah la yukhliful mi'ad, haƙiƙa Ubangiji baya saɓa alƙawari. Da haka Allah ya yi alƙawari ga bayin Allah waɗanda suka furta kalmar imani da bakinsu, suka ce Ubangijinmu shine Allah, shine abin bauta a gare mu shi kaɗai ba tare da tarayya ba. Lokacin da suka furta wannan magana da bakinsu, sun yi mataki na farko na imani. Mataki na biyu kuma shine zuciyarsu ta gaskata wannan abin da bakinsu ya faɗa, domin akwai waɗanda za su iya faɗa amma kalmar da suka faɗa ba ta wuce harshensu, kawai sun faɗa ne amma zuciyarsu bata gaskata ba. To ba da wayannan ake ba. Shi yasa Ubangiji ya ce thumma istaqamu, wato suka tsayu akan abin da harshensu ya furta, zuciyarsu ta gaskata. Kuma ita zuciya ita ce wannan tsokar wadda idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Da haka idan dai har da gaske sun gaskata wannan kalma ta imani da suka faɗa, to zuciyarsu za ta gyaru, sai ta umarci gaɓoɓinsu da su ringa ayyuka nagari, su ringa yin duk abin da Allah ya umarce su da kuma abin da Allah ya wajabta musu, kuma su haramta wa kansu abin da Allah ya haramta musu, kuma su nesanci abin da Allah ya karhanta musu. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce kwatankwacin irin wayannan mutane su ne idan mala'iku suka zo musu lokacin da za su mutu, shine Ubangiji ya ce tatanazzalul mala'ikatu alaihim, wato mala'iku za su ringa sassaukowa, wasu na bin wasu, wasu na bin wasu. Irin wayannan mu'minai ba kawai mala'ikun ɗaukar rai kawai suke gani ba, a'a, suna ganin wayansu mala'ikun wayanda suke supporting ɗinsu, suke gaya musu lafazin da har ma ba za su ji zafin ɗaukar rai ba. Saboda haka irin wayannan mala'ikun idan suka zo za su ringa gaya musu suna cewa babu tsoro a tare da ku daga yau, kuma babu baƙin ciki a tare da ku, suna gaya musu. Me yasa? Saboda irin wayannan mutanen a rayuwarsu ta duniya babu shakka sun gamu da abubuwa da yawa wayanda suke tsorata su, amma liman ya ce ba ma wannan tsoron ake nufi ba. Abin da ake nufi da wannan tsoron shine idan mutum ya zo ya mutu, in ya zo mutuwa, to tabbas yana jin tsoron abin da ya bari a baya. Ya bar iyalinsa ko zuriyarsa ko iyayensa ko wasu dai wayanda shi garkuwa ne a gare su. Wataƙila yana ganin cewa wani abun ma kamun su hango hatsarinsa shi ya hango musu har ya magance musu shi, ba su san ma an yi ba. Yanzu kuma baya nan, waye zai zo ya magance musu abin da yake magance musu? Shine sai mala'iku su yi musu albishir su ce ku kwantar da hankalinku, saboda Ubangiji inna Allah ya tawalla salihin, Allah shine ke jibintan lamarin bayinsa na gari. Da haka tunda kuka kasance bayinsa ne na gari, kar ku ji tsoro, abin da kuka bari a baya ma Allah zai riƙe muku shi, zai kiyaye muku shi. Sannan wala tahzanu, liman ya ce babu shakka ɗan adam a duniya yawanci idan yana sa rai zai samu wani abu ko kuma ya yi ƙoƙarin ya samu wani abu bai samu ba, dole yana jin baƙin ciki, dole yana jin babu daɗi. To shine sai liman yake gaya mana ya ce to a wannan lokacin baƙin cikin nan baya faruwa sai akan abin da ya riga ya wuce. To baƙin cikin da ko wa'innan mutanen idan suka zo mutuwa za su ji a cikin zuciyarsu, sai liman ya ce mala'iku za su ce da shi su baƙin ciki ya ƙare kwata-kwata daga yau. Saboda me? Saboda Allah yana yi muku albishir cewa makomako ita ce wannan aljanna wadda da aka kasance ana muku alƙawarinta a rayuwarku ta duniya, ana cewa idan kun yi kaza kun yi kaza za ku shiga aljanna, in kun yi kaza kun yi kaza za ku shiga aljanna. To kun yi ɗin, yanzu kuma kun cancanta ku shiga aljanna. Sai a yaye musu hijabi, a nuna musu aljanna, sai wannan baƙin ciki da tsoro gabaki ɗaya ya gushe daga gare su. Sannan kuma wato idan suka mutu ɗin, bayan sun mutu shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wato nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tadda'i anfusukum wa lakum fiha ma tashtahun. Wato mu ne majibinta lamarin ku a rayuwarku ta duniya da kuma rayuwarku ta lahira. A nan ma liman yayi magana cewa hakika Allah shine majibincin lamarin bayinsa, musamman wa'inda suka yi biyayya a gare shi. Amma kuma me, Allah yana sa mala'iku su jibinci lamarin bayinsa ta hanyoyi da yawa. Daga cikin irin hanyoyin da mala'iku suke jibinta lamarin bayi shine idan shaiɗan yana wa bayi alkawari na ƙarya, yana sa su ƙaryata gaskiyar da ita ya kamata su gaskata, wato imani da Allah da biyayya a gare shi. To su kuma mala'iku, in dai mumini yana bin Allah, to su kuma suna ƙoƙari su tabbatar da shi akan wannan alkawarin. Saboda Ubangiji shi ya faɗa, ya ce yana yi wa mala'iku wahayi, yana cewa ku tabbatar da digadigan waɗanda suka yi imani akan imanin su, kar ku bari su kafurta. Sannan kuma mala'iku suna taimakawa muminai, suna ba su nasara a gurare da yawa, kamar yadda liman yake faɗa a cikin ayoyi da yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama ba. Amma almuhim shine yayin da suka shiga aljanna nan za su yi rayuwa kamar ta sarakuna. Ubangiji ya ce duk abin da suke sha'awa a cikin aljannan nan bayan wanda aka tanadar musu fa za a ba su. Kuma duk wanda abin da suka yi kira suka ce muna son kaza, idan da ba su gan shi ba, to za a kawo musu shi. Babu wani abu kai idan kana tunanin akwai impossible zaka iya neman sa aljanna, to ka nema, insha Allahu sai ka gan shi. Kuma Ubangiji ce nuzulan min ghafurin, wannan masauki ne aka tanadar, masauki na tarar baki, amma wayannan baƙin na har abadan abadin ne, amma kullum ana treating ɗinsu first class treatment kamar na baki, saboda Allah ya kasance mai gafara mai jin kai a gare su akan abin da suka gaza a rayuwarsu ta duniya. Allah ka sa mu dace.